المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله ولا رئيسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسط الباقية لا زالت إلا الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسن يا سالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدام فريد الدهري الإطلاق يا حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي فيه بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف وأسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله. يومنا زما na 235. Muna magana akan ya ƙutatul haƙa'iƙi. Ya ƙutatul haƙa'iƙi. Shifta da manzala ya ba Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya yi imla'insa. Muna tafiya akan abin da yake ciki da abin da ya ƙunsa don sanin sirrin haƙiƙan manzala. Yanda haƙiƙar manzala sallallahu alaihi wasallama ake ishara zuwa gare ta shine farkon yadda abubuwan da ya faru, kaman fadinsa Allah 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 Allah. Wannan fadan da ya ce Allah Allah Allah. To amma hikimatu fi ibtida'i hadhihi salati, hikima cikin fara wannan salatin bi hazal ismi sharifi, da wannan suna maɗaukaki, falikaunihi, saboda kasancewansa huwal awwalu, shine na farko. Babu wani suna, Allah shine na farko. Bayan mun yi maganganu akai, shin ismun mushtaqu ne ko ismun murtajilun ne? Sufaye sun tafi suna ne gair mushtaqun ba, amma su malaman mutakallimuna sun tafi akan suna ne mushtaqun, amma su sufaye sun tafi akan gair murtajilun gair mushtaqun. Sun kawo dala'ilinsu, dalilansu kuma ya wuce na wancan, domin su a ƙa'idan duk lokacin da ya zamo, duk lokacin da aka kwatanta, to kowanne ana ƙuremar gudu ne. Dalilin ka ina ka tsaya, to gurin da ka tsaya, to sufaye kuma sai su wuce gaba. A nan ne za ka gane su ne malaman malamai. Saboda Allahu la ilaha illa huwa, sai ce lillahi, sai ce ma fi samawati ma fi ardi, sai ce lahu ma fi samawati ma fi ardi aidan, sai ce huwa Allahu, hu kenan. Shi faɗan Allahu gabaki ɗaya yadda ya zama murtajili, duk inda ka juya shi Allah ne zai. Allahu Lillahi lahu huwa, duk isharan a kansa ne. Kaga huwal awwalu shine na farko, allazi lan yataqaddamu shay'un, ba wani abu kafin Allahu, babu. Fa yalzamu taqaddumu ala kulli shay'in, sai lizinta a gabatar da shi akan kowane abu. Liqauli sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin manzala, kulla amrin zibalin, duk wani al'amari mai isa matuƙa, la yabdau fihi bi bismillahi, in dai ba a fara shi da bismillahi ba, bi mana ismu daban, Allahun shi ne. Kaga Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim fa huwa aqdau. Kullu amrin zibalin, duk wani al'amari mai girma, la yabdau fihi, matukan a ciki baka fara bi bismi, ka gani, bi bismi, bi ma'ana bi ismi, baka fara da sunan Allahu ba. Kaga an kace Bismillahir rahmanir rahim, to bismin ai ismu ne, bi ismi ai da suna ne nawa Allahu ar-Rahman. Saboda haka la ya taqaddamu shay'un, babu abin da ya gabata a kansa. Fa huwa qadau wa kaunu, da faɗin sa salasan lil hassi alaihi, ya faɗi uku, Allah Allah Allah, lil hassi alaihi, dan kwaɗayantar da mutane su gane. Shine ma'anan da ya buɗe. An fahimci abin da yake nufi? Ai ba da Allahumma, da Allah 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 ya fara. To shine wa ala musammahu subhanahu wa ta'ala bi ruju ilayhi ta'wilan, akan abun ambatan shi subhanahu wa ta'ala, bi ruju ilayhi ta'wilan, wajen tawili, wa istinadan da dangana, wa itimadan da dogaro, wa tawakkulan da dogaro, wal tija'an da fakkewa, wa muhabbatan da soyayya, wata aziman da girmamawa, wa itibaran da lura, fi jami'il umuri, cikin dukkan lamari. Biyasu ta gurin da la yashazzu amrun, ba wani abu da ya zamo shazi min al'umuri, daga cikin al'amari, illa kana matluban min al'abdi, sai da abin da ya kasance abin nema ne na daga bawa, mai bawa zai arju ilallahi, ya koma da lamarinsa zuwa ga Allah. To wannan shine ya fara da Allah Allah Allah. To li haza karrara salasan, saboda haka ya maimaita su uku. Kanahu ya kulu, kamar yana cewa alaika billahi, alaika billahi, alaika billahi. Kalma ne larabawa yastamilunahu. Qawlu Allahumma, kaga Allahumma bi mana Allah Allah Allah, tukuna sai ce Allahumma. Bi mana alaika billahi, alaika billahi, alaika billahi, karate da Allah, karate da Allah, karate da Allah. Kafin suka shiga Allahumma, kuma ka sake faɗan Allahu ma ilam anna hadhihi kalimati, wannan kalma taqulu hal arabu, larabawa suna faɗa, jarat fi alsinatiha, ya gudana a harshen Laraba, annaha tukhadabullah, suna magana da Allah biha, da wannan kalman Allah Allah, fi jami'i adiyatiha, cikin dukkan addu'o'insa, addu'o'in larabawa. Ka shigo ciki dinga yin haka yawa. Na'am, wahi jariyatu minhum, wannan larabawa ya gudana da gare su majaral istigasati, suna tafiya ne da shi kamar ka ce Allah Allah Allah, bi ma'ana ya Allah kai mun kaza, shine ma'ana istigraqi ne, istigra'i ne. Amma Allah as'aluka Allahumma, ka gani al-istigasa wa tadarrun wa shiddatul ibtihali.
Kaman mutum ya ce Allah, ko mu muka faɗa Allah, akwai abin da muke nufi. Ba iya faɗan kalman kawai, amma akwai abin da ake nufi, ko daɗi ko shiga hali. Duk wani ɗan ɗariƙa ya faɗi haka, to akwai abin da ake nufi, ko jin daɗi ko shiga tsanani. Shi ke sa ce Allah. To wani zaka kiran Allah zaka ji zuciyarka ta samu natsuwa sabanin yadda take da. To ko dan farin ciki ko dan ta ya faɗi Allahun dan a samu sauƙin wani bala'i da ya same shi. Washidatul ibtihali, da tsanani na mai da lamari zuwa ga Allah, wa talabu tajili, kuma da neman Allah ya gaggauta amsa maka bukatarka. Kanahu ya ƙulu, kaman yana faɗa ne, ajil ijabati Allah, bi mana ajib ajil ijabati, Ubangiji ga gaggauta amsa mun, au ajil igasati, ko kuma Ubangiji ga gaggauta taimako na. Ka gani ko ma bainal farhi wa shiddatin wa karbin, shine mana Allah ko ya Allah. Haza al-muradu biha inda al-arab, wannan abin da larabawa suke nufi da Allah Allah kenan ina ake kira. Qauluhu, faɗin sa na biyu, anta Allahu, Allahumma anta Allahu, ka gani? Allah Allah Allah, Allahumma anta Allahu, kai ne Allah. Ma'anahu huwa damirul mukhadab, damiri ne wanda yake mukhadab, wanda kake magana da Allah. Wa ismul jalala, ismul jalala taqaddama al-kalamu alayhi, ya gabata da magana a kansa. Qawlu Allahumma anta Allahu allazi la ilaha illa anta, ka gani? Anta Allahu, kai ne Allah, allazi la ilaha, wanda babu wani sai kai. A alam, na san annal ilaha, shi Allah fi lugatul arab, in aka ce Allah ilah a lugha na Larabawa, huwal ma'budu bil haqi, shine abin da ake bauta masa da gaskiya, shine ilahu. Wa talaquha ala ghairihi, a saki wannan magana akan wani wanda in dai an ce Allahu, in dai an ce Allahu ilahu, to abin da ake nufi al-ma'budu bil haqqi. Yawa, to in aka yi itlaƙinta akan wani, to galadun galadi ne minhum. Qala jalla min qa'ilin, Ubangiji ya faɗa, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ka gani? Allahu la ilaha illa huwa, ka gani? La ilaha, babu wani Allah, illa huwa, sai shi, alhayyu, rayi, alqayyum, tsaye. Ma'anahu la ma'budu bil haqqi illa huwa, shine ba abun bautawa da gaskiya illa huwa, sai shi. Wal ilahu alladhi qulna, Allah nan da muka faɗa, annahu huwal ma'budu, shine abun bauta, huwal mutahaqqaqu, shine wanda yake da tabbacin martabatul uluhiyya, martaba na uluhiyya tana kansa ne. Huwa alladhi haba lahu alwujud kullu, shine wanda dukkan kaunu ta yi masa, ta kaskantar da kai, bil ibadati, tana mar ibada. Wa min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahun tasbihahum. Wa tazalluli, da kaskantar da kai, wa humudun, da kuma bucewa ta ƙahari, a ƙarƙashin ƙaharinsa, buwaya kenan. Wata saguru, kuma dole su mutum ya samu ƙasƙanci li azamati, saboda buwayan Ubangiji, wa kibriyahi, da girmansa. Walaysa fil wujudi shay'un, babu wani abu a cikin kaunu, shazun, wanda yake shazi ne an haza, ya fita daga Wannan tsarin ƙasihi wa danihi, ko ɗaukaka, ko min ɗaukakansa ko min ƙasƙantansa, yana ƙarƙashin ilahu ne yubadu. Kaga wannan me ake nufi da Allah? Yanzu wannan mutanen sun gane abin da ake nufi a nan. Akwai wanda baya ƙarƙashin aikin Allah? Shaidan aikinsa yake daban. Ƙasihi wa danihi, komin ɗaukakansa komin ƙasƙancinsa, yana ƙarƙashin ilahu ne. Sannan sai a shigar da shi ilimin da za a ne mashi'a ko hukumu. Allah kiyaye. Fa huwa ilahul haqqi, shine ubangijin alhaqu na gaskiya, allazi qahara jami'al mawjudati, wanda ya rinjaye dukkan kasantattu, bi sadawatihi da tumbe, wa qahrihi da rinjaye, wan firadihi ya zamo makaɗaici, bi azamati da buwaya, wa kibriyayi da kibriyayinsa, wa uluhi da ɗaukaka, wa jalalihi da jalalansa. Shi kaɗai ne ya yi infiradi da wannan al'azmati wal kibriya wal uluwi wal jalal. Shi kaɗai ne, saboda an toshe ƙofan da ba wanda zai iya wani motsi in ba shi ya yi ba. Shine sadawa da ƙaharu. Tumbe shine kamar ka zo ka yi gaba da gaba da dutse, ya za ka yi da shi? Ai bayan da za ka yi. To sadawa kenan. Ba bayan da za ka iya yi. Babu kai dai ba kai saka ture shi kauce ba. To haka ƙaulu faɗinsa Allahumma bi mana na bin shi Allahumma Allahu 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 Allahumma anta Allahu la anta Allahu allazi la ilaha illa anta. Ka gani? Al-ali al-ali, ka gani? Anta Allahu allazi la ilaha illa anta al-ali maɗaukaki. Ilam ka sani anna ma'anahu, ma'anan Allah faɗinsa al'ali, huwa ittisafu bi sifatil uluwi, sifatonsa da sifofi na ɗaukaka nan su ne me ga su a jere: al'azamatu, buwaya, wal kibriya da girma, wal izu da buwaya, wal jalal da jalala, wal majadu da ɗaukaka, wal karam da girmama, wata ali da ɗaukaka, wal ƙudisi da tsarkaka, wa muhammadu sifati kulliha, dukkan waɗansu abubuwa na godiya, duk Muhammad abubuwan godiya na sifa kullaha min gairi shuzuzin, babu wanda zai da ya kauce shay'un minha. Fa bihaza, saboda haka ala Ubangiji ya zamo alin wata kabara, ya zamo kabirun subhanahu wataala wataala an kulle shay'in. Allah ya ɗaukaka akan komai da komai.
Nan Mujahid.
Na?
Nan Mujahid.
Na?
Nan Mujahid.
Wa majadin.
Nan Mujahid.
A majadin.
Okay.
Eh.
والمجاهد
Eh, bugun ai yana bambantuwa, ana samu akhda. Qawlu da faɗa kuma fi azamatin, kaga al'ali fi azamatin, ali fi azmatin. Ma'ana lazima, me ake nufi da azma? Ko amrul wujudi, shine horo samanne fi zati, cikin zatin Allah. Fa huwa azimun, Ubangiji mabuwayi ne, subhanahu wata'ala, ya tsarkaka ya ɗaukaka. La yahillu bihi itiqaran, babu wani abin da yake zuwa wa manzala, yake zuwa wa Allah wajen walakantuwa, Babu min wajahin, ta kowane fuska babu abin da zaka saggarantar da lamarin Allah. Wa kullu man dunahu, da duk wanda ke tare da shi, iza tabaddat lahu azamatuhu, idan wani abu ya bayyana na daga buwayan Allah, zaba komin girman abun. Baka ga da Annabi Musa alaihi salatu wassalam a ce Allah ya ce ina son ganka, ya ce lantara ni, kaga ƙarfin dutse, sai ce unzur ilal jabali, ya ce me ya ce masa? Lantara walakin unzur ilal jabali falamma istaqarra ko fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. To istaqarran, kaga me aka nuna masa? Ƙarfin dutse ya fi ƙarfin Annabi Musa. Amma kaga iza tabaddalahu azmatuhu, da azumin Ubangiji ya bayyana, zaba, sai dutsen ya tawarwatse. Kaga zalla wata sagara, sai ya lalace ya zamo kan bashina wasa iƙa haibatan wa jalalan, sai Annabi Musa ya faɗi su ma saboda kwarjini da jalalan Ubangiji. Ƙaulu, faɗinsa ya ce in farada hadarata ahadiyatika, an fara kenan. In farada hadaratu ahadiyatika, mana infiradi kaɗaitanka na hadaratu ahadiyatika, na hadaran ahadiyaka. Ilam, to ka gane menene infiradi. Allah shi kadai ne a cikin me yasa ya kadaita cikin hadaran kadaituwa. Ilam anna hadaratul ahadiyya, shi hadaran nan na ahadiyya, hiya awwalu nisbatin. Kun ji? Awwalu nisbatin, ku kiyaye wannan gurin. Kaga taken da Allah ya yi, taken da manzo Allah ya faɗa wa Shehu Tijjani, ga abin da abin yake, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake. To an zo ɓangaren nisba. Nisban nan menene yake ciki? Shine awwalu nisbatin barazat kuntu kanzan mahafiyan nifa. Awwalu nisbatin baraza min gairi zatin, buruzin da yayi min gairi zatin, ba tare da zati ba. To buruzin da yayi nan min gairi zatin, abin da ake nufi, li'annal haqa jalla jalaluhu, domin Ubangiji ya ɗaukaka ya buwaya, fi hadarati zati, a cikin hadaran zatinsa, la tu'raf lahu nisbatun, ba a san shi tare da wani ba. Fa innal hadarata, halaran sai ta zamo, fa inna hadarata zati asaziji, sai zamo hadaran nan na zati saziji wanda suka cuɗe haka, baru lama wa damsi, sai zama kogi ne na ama wa damsi, ba a gani, ba a ji, ba a komai. Ma'ana abin da ake nufi, baka isa ka shiga babballe ka sani, baka isa ka shiga ba balle ka sani. Amma Ubangiji ya ce awwalu nisbatin barazan min gairi zatin. La yaqilu fiha wasfun, a gurin ba a gane sifa, wala ismun, a gurin ba a gane suna, wala ainu, a gurin ba a gane tunani, wala kam, a gurin ba a gane lissafi, wala kai. Fahiya qadiyatun, wannan a yanke yake lajami tawjihati, daga dukkan wani wajiha.
Ba a sani, amma duk sufayen duniya sai suka koma suna idlaye iya zan. In an ce masa zannu, in ma kuntu kanzan ba wanda ya sani. Lamma ahbabtu an ne da wannan halittan aka sani. Wannan shine hadaratun nisba. Ne sayyidina Rasulullahi min wujudin ila wujudin, shi samamme daga samamme, ba min adamin ila wujudin ba. Saboda wannan nisban ne. Duk wani waliyi wanda ya ƙare a Allah, duk wani annabi da ya ƙare a Allah, to abin da yake gani kenan. Wasu sun yi magana, wasu ba su yi magana ba, to amma wannan shine dai abin da ake magana. Fala tuqalu laha nisbatin, ka gani ba a gane nisba a gare ta. Ko windal huruji, amma idan ya fito an sazijati zati ga hadartu zati sazija ɗin nan, in ya fito daga hadartu zati sazija, zati sazija fa kaman me wannan yadda
Wancan karan ka yi misalin shi kamar satar.
Ai ba kowa ne san wannan da auduga aka yi ba, amma haka ne. To zati sazija din, wainal huruji an zati sajija, idan ya fita daga wannan zati sajija, tubda'u hunalika zuhurun nasabi, to daga nan ne ake farawa a gane auduga ne. An gane auduga ne, ashe auduga ne. To ba ashe ba auduga ba ne, ashe sayyidul khaliqi ne. Wa awwalu nisbatin, farkon nisba barazat wanda ta fara buruzi, hiyal ahadiyati. Kaga ita ce ahadiyya, wai infiradi bil wujudi, shine kadaituwansa cikin share nasba wal gairi wal gairiyati, babu duniya babu lahira. Karatun tarkoko yana da ƙarfi. Ka kawo a ɗauke ka a kai ka gurin da za ka gane in ana nufin haka. Allah ka mana haka. Illa annaha, sai da ita tan farada an zati sajiji, ta kaɗaita daga zati sajidi bi nisbatil ahadiyya, saboda ahadiyarsa. Li'anna al ahadiyata, domin ahadiyya hiya awwalu nasbin, farkon nasba ne. Kaga ai dole za a gane ta ina ake fitowa. Li'anna al huruja, domin fitowan alfanin, shi kuma ya zama ƙare ne an sajijati zati, Daga saƙan nan na zati, ya huzu fita ƙuli, yana riƙo ne ta hankali na almaratibu wan nasbi, martaba da nasba. Wa awwalu nisbatin, a farkon nisba ya ta'aqalaha, wanda zaka fara gane ta, nisbatul ahadiyati zati, zaka gane nisba na ahadiyya na zati. Walaysa lahu, babu wani abu minha daga gare ta illa taqulu, sai dai hankaltuwa, la zuhuran, ba a bayyane zaka gane ba. Li'anna zuhurul ahadiyati, domin zuhuri na ahadiyya gairin mumkinin, baya yiwa, la yaraha gairin muttasifun biha, ba wanda yake ganin ta sai wanda aka siffanta shi da ita, subhanahu wataala, shine Ubangiji ya kadaita ya tsarkaka. Wa man siwahu laysa lahu minha, wanda yake waninsa ba shi da wani abu illa ta'aquli, sai dai hankalin kawai abin ya zo. To fa inna tajalli biha ligairi, idan aka in tajallin ya bayyana ligairi ga waninsa, la ya ta'atta, baya zuwa, la ya tamakan kun baya yiwa. Ka an santa kuma an hankalce ta kuma an santa. Fa ya zama abu biyu kenan. Kaga huwallahu ahadu, eh? Ahadu, ahadiya, wa wal wahidu, kaga wahidiyya, ahadu, wahidiyya, ɗaya da ɗaya da ɗaya. Fi zuhuri ba duka ba. Fala ahadiyatan, an gani? Wahu isnani la ya zama biyu kenan. La wahidun fi zuhuri, babu kadai, babu ɗaya cikin zuhuri, fala ahadiyatun, babu kadaitaka. Wa inna muhaqqaqat, wa in muhaqqaqat wa sahaqat, inda za a shafe a goge, hatta la ainin minka, sai ya zama babu ido a gare ka, wala asaran, babu gurbi, wala shu'uran, babu ji, wala waham, babu tunani, wala fana'an, babu karewa, wala shu'urun bil fana'i, ba jin ka kare, kana sai zama mutajalliyan li nafsi faqat, yayi tajalli ne da kansa kawai. Laysa laka minhu shay'un, ba wani abin da kake da shi. Fa bi haza, to daga wannan ta'alamu da ka gane annan tajalli bil abadiyatu mustahilun, tajalli ta abadiyya korare, la ya tajalla biha illa li nafsi, ba ya tajalli sai da kansa. Final maratibu salasa, to martabobin nan guda uku, fi hazal midan, a wannan fage, allati ya dawalu annas, su ne mafi tsawo cikin nasba. Al-martabatul ula, martaban farko, wahiya martabatu kunhu haqqi, shine martaban kunhu haqqi wanda la duniya wal gairiyati ko lahira, walasmun ba kun wala kaifa, babu ta yaya, wala tuqal, ba a hankalta, wala tuhiyal, ko ba masa khiyal, illa fahazi. To wannan martabatu kunhul haqqi shine martaban kunhu haqqin. Kaga wala tahil illa al haqu bil haqqi fil haqqi lil haqqi anil haqqi. Kaga hadartu damsu wal ama, an riga an gama komi, ba abin da zaka iya, ba abin da kuma zaka gane.
Al-martabatu saniya, martaba ta biyu, hiya martabatu wahada, shine martaba ta wahada al-mutlaqa, wadda take martaban wahada mutlaqa ba kunhi ba. Wahiya awwalu maratibin, ita ma kujeranta shine farkon martaba na me? Az-zuhuru, martaban zuhuri da martaban buduni da martaban zuhuri ligairi ga wani, haisu ya ta'aqqalu fiha gairu wal gairiyati, ta inda ake sanin gairu, ana sanin duniya, wal gairiyati kuma ana sanin lahira. Wa hazihi martabatun, wannan martaba hiya martabatu shuhudi sallallahu alaihi wasallam, shine martaban ganin manzo Allah. Shine a wannan martaban ne na shuhudin manzo Allah, la musharakatun fiha li ghairihi, ba wanda ya san wannan banda manzon Allah, babu. Illa ma tasawallahu bi hususiyatul uzma, sai wanda Allah ya masa ihtisasi na al'uzma, wa hiya martabatul khilafati, sai ka samu martaban khilafa, shine khilafa, zaka iya gane wani abu daga cikin irin wannan tafiyan. Martabatu salisatu, martaba ta uku, hiya martabatul wahidiyatu. Kaga can martabatul ula martabatu kunhul haqi, martabatu sani martabatu zuhuri ligairi. To martabatu salisa wa hiya martabatu umumul uluhiyya, na ammu na uluhiyya, hasu ya tasiful haq, ta gurin da Ubangiji yake siffantuwa fiha a cikinta, bi jami'i sifati, da dukkan sifa, wa asma'i, da sunonin da sunayensa, wa zuhuri hawasiha, da bayyana hawasiha, wa nasbiha, da nasban da ke ciki, ala jumaliha, a jumlata, wata fasiliha, da rarrabanta, kama ta yadda kama wa kaifa wa idlaqan wa taqaidan, kama kaifa ta yaya, itlaqan taqaidan gwargwado, wa kullaha dukkansa qadimatul haqi, duk qadimi ne ga Ubangiji. An gane hadaratul ahdiyya, an ji a koma salatul fati. Abinda zan iya cewa kenan kawai. Karatun ya tun daga can dama na ce baka awwalu nisbatin barazat min gairi zatin, daga nan ne karatun yake, saboda yare da a ta yi da sunan yare ne kafin ka gane. Wanda Allah ya sa yi idraki, ya yi idrakin abin da zai yi idraki, amma a dunkule ana son a gaya maka fito buruzin sayyidina Rasulullahi ne a cikin wannan hadaran. A dunkule kenan, buruzin sayyidina Rasulullahi ne a cikin wannan hadaran, shine ya aka yi abubuwan ke. To ƙaulu faɗinsa allati shita, ka gani menene infirad hadaratika al-ahdiyyati allati shita, ka gani abinda ka so fiha a cikinta, bi wujudi shu'unika, dan samun shu'uninka. Ina ganin karatun yana tafiya da yar tarbidi ko? Eh, allati shita, wanda ka so, bi mana infiradi hadarati ahdiyatika, kadaitan hadaran ahdiyarka, allati shita fiha, wanda ka so, wanda ka so. Kaga kuntu kanzan mahafiyan lan ura falam ahbabtu, kaga shi ita ne.
Na yi magana daga baya, bari in sake ko da ku ɗauki siti. Kuntu kanzan mahafiyan, ni taska ce wanda ba wanda ya sani, mahafiyan kuma a ɓoye. Kuntu kanzan mahafiyan lan urab, kaga an ga an faɗa maka lan urab mahafiyan lam uraf, ba sanni ba kuma ɓoye ne ni. To lamma ahbabtu shitu kenan, lamma shitu, lamma ahbabtu an urafa, da na so a sanni, lamma ahbabtu an urafa, da na so a sanni, halaktu halkan, sai na halicci wata halitta. To kaga lamma ahbabtu na shine fatihu, shitu na shine fatihu, shine ma'anan Ahmadu yana cikin wannan hadaran ne. Lamma, domin Ahmadu shine farkon tajalli. Lamma ahbabtu an urafa, ahbabtu lokacin da na so, an urafa, da na so, na so, kaga shitu kenan. To an urafa a sanni, wannan shi zan fatihu, halaktu halkan, sai na halicci halitta, shine Muhammadu, shine hadara da zaka duba hadaran gabaki ɗaya zaka ga Ahmadu ne, amma yana cikin budunu libuduni. Sai fatihu shine zuhuri, shine shitu, shine ahbabtu. Fahalaktu halqan shine hadartul muhammadiyya. To sayyidu kuma shine hadarin tashin kiyama gabaki ɗaya. Wannan sunayen guda huɗu nan gabaki ɗayan duniya, an kare duniya da lahira kaf a cikin wannan sunaye guda huɗu na Annabi Muhammadu. A cikin su ne duk yawon da za ka yi, a cikin su ne. Haka wallahu alam, amma dai mutum zai gane daidai wani abu. Allati shi tafiha, wanda ka so a cikinta, bi wujudi shu'unika, to samuwan shu'uninka, shu'uni kulli yawmin huwa, to min sha'anihi. Ilam, to ka sani menene shu'unin, anna shu'una hahuna, shi shu'uni a nan hiya haqa'iqul wujudi, shine haƙiƙan samuwa. Waye samuwa? Wayin kana lirrahmani waladun fa ana awwalu abidin min shu'unil haqi, min shu'unil haqi. Wasu meti shu'unan, an ambace ta da shu'uni ne li adami tamayizi, saboda babu tamizi baina haqa'iqiha, a tsakanin haƙiƙata. Fa innaha, domin ita mulmaratun, ita ma ka gani fi ahadiyatun, ta shiga cikin ahadiyya ne, tana cikin ahadiyya ne. Mulmaratun fi ahadiyatin laysa laha ainun, ita ma ba ta da ainun, wala wasmun, ba ta da sifa, wala ismun, ba ta da suna, wala rasmun, ba ta da zane, wala kaifiyatun, ba ta da kaifiya, wala launin, ba ta da launi, wala miqdaran, ba ta da gagurin da ta tsaya. Fali haza, saboda haka sumiyat shu'unan, aka ambace ta shu'uni. Shine ma'ana wannan ahadiyan, ahadiyya kenan. Izla ma'arifatun li shay'in, dan ba wanda zai san wani abu min haqa'iqiha, na haƙiƙanta, Bi wajehin min wujuhi tarifi, ta ko ta kowane hanya. Fayya mustawiyatul mabani, amma daidai take wajen gininta. Mutamayyilatul ma'ani, musaltuwa take cikin ma'ananta. Wa fi haza ya qulu shaykhul akbari, a nan ne shaykhul akbari yake faɗa radiyallahu anhu, kunna hurufun aliyatun lan tumqal mutamaskina min al-ula bazar al-qalali. Kun gane? A kun ji dai. Kunna hurufun aliyatun, a nan taina zaka gane kunna hurufun aliyatun, mu harafai ne aliyatun maɗaukaka, ma'ana ba yau aka same mu ba. Lantun kalba ciro mu ba mutu maskina min al'ula, a ce an kamo an ciro mu daga bazarul kalali, daidai ku ne kawai. Sai ce to a nan gurin ka gane ana anta, ana anta fihi wa nahnu anta wa anta huwa wal kullu fi wal kullu fiya huwa huwa fa salaman wasal. Allah yake ai na Ibn Larabi Al-Hatimi, ana anta, ni da kai dai ne ma'anansa. Wa nahnu anta, mu kai ne, wa anta huwa, kuma kai shi ne. Kaga mai fasaha ne ya ce wanta wa ya ce kai ma Allah ne, haka zai ce. Duk mai fassaran zahiri abin da zai baka kenan, ba abin da kuma ake nufi wa kenan. Wa anta huwa, damirin yarju ila rasulillahi ne. Wal kullu fi, komi yana cikinsa, huwa huwa yana cikinsa. Fasala man wasal, kai ka tambaya mana wanda ya isa garin yaya abin yake, ka tambaya. Ba ka ɗauki larabci kawai ka yi amfani da larabcin ba, ka yi tsammanin cewa ga in kai ka zuba larabcin ba abin da ake nufi ba kenan. Kunna hurufun aliyatun, rana ɗaya aka yi ku da annabi Adam. Kaga hurufun aliyatun harafi ne amma madaukaka. Ashara bi haza, yana ishara ila hadratul ahdiya, lokacin ana ɗaya. Waye ba daga nan ya zo ba? Fa inal ashiya, domin ashiya fiha ma'dumatun, domin ashiya nan ma'dumatun an rasar da ita min alati ta'rifi, babu wani ala na ta'rifi wanda zaka gane. Min al asma'i, ka faɗa mun ai Allah ma dai can abin da aka ce halata ka halata alal insanu hina min ad-dar lam yakun shay'an. A faɗa mun suna annabi Adamu kafin a hura masa ruhi. Ba suna. Lam yaku shay'an mazkura, shine fa innal ashiya fiha ma'dumatu min al-ala'i ta'rifi. Ba iya cewa wannan sunansa Adamu ba, babu wanda ya isa, saboda ba ala a lokacin kuma ana tare. Min al-asma'i, daga suna, wal awsafi ko sifa, wal alwani ko launi, wal maqadiru ko wani gwargwajewa, wal kamiyat ko nawa, wal kaifiyat ko yaya, wal zamani ko zamani, wa makani ko makani. Fa hazi wannan asbabu ta'rif bain al haqaiq al wujudi. Ya ka aka ambaci shi Adamu ya zamo Adamu. Lam yakun shay'an mazkura, lokacin da aka me aka masa ruhi aka sa masa ai. Lamma halaktu wa lamma wala ma sawaitu wa nafahatu min ruhi, lokacin da aka halice shi ba suna, ba shi da suna, amma wa nafahatu min ruhi, ana hura masa rai, me ya kasance? Sai ya gane, sai aka ce sunan shi Adamu.
Saboda wannan shine maganar da ake yi. Shine maganar da ake yi. Na'am. Wabiha, da wannan ne ya tamaizo baba an babin ake gane sunanka Garba, sunanka Atiku, sunanka Salisu, sunanka Sadisu, muji abu haka, da wannan ake tamizi. Wa bi za turafu nasbiha, daga nan ne ake sanin nasba wa maratibiha da martabanta. Wa haisu in adamatul alatu ta'rifi, gurin da aka rasa alatu ta'rifi kafin ka zo wa sunanka a daɗin nan bayan shekara 1000 wa sunanka babu, saboda ma'adumun ne. Tasaratu shu'una munmaratun, shikenan sai sha'anin ya zamo munmari. Wa shu'uni ha huna nan yastawfi, yana cikawa fiha amma hakama laifi zuhuri, abin da aka masa hukunci da bayyana lil wujudi ga samuwa. Wa ma hakama alai bil baqai, abin da aka masa hukunci da wanzuwa fi ɗayil adami, yana cikin ɗayu na adam. Fal kullu ala haddi sawai, dukka ɗaya ne. Laltifatu li shay'in minha, ba wani abin da yake komawa ake waiwaye baya. Wa ala hazal haddi, to a wannan haddin wa qala hitabu, kaji Allah yake faɗa cikin wannan aya fi qauli subhanahu wataala kullu yawmin huwa fi sha'anin. Shine ma'ana kullu yawmin huwa fi sha'anin. Wasan ma ha shu'unan, an ambace ta da shu'unan ne ma a kauniha yudiha suwaran, ya bayyana sura mahadudatun mai iyaka, yana da iyaka bilkam da ya tambaya su nawa ne, wa kaifa da ya tambaya ya aka yi, wallaun za ya cewa fari ko baki, wa suratu za ya faɗin suransa, wal ismu za a faɗi sunansa, wa zaman da a faɗi zaman da aka yi shi, wal makan da a faɗi garin da yake. Fayya ma'rufatun, ya zamo sananne, mahadudatun kuma mai iyakanci, lakinnahu sai dai yushiru ila awwaliha, ana ishara zuwa ga farkonsa, shine kunna hurufun aliyatun, li'anna awwalaha, domin farkonta kana shu'unan, shu'uni ne fi martabatul ahadiyyati, cikin martaba na ahadiyya. Karatun ya tsauri ko kuma ya yi daɗi, amma ba gane ba. Ga karatun yana da saura, amma kamar haka za mu tsaya. Za mu miƙe da karatun don karatun a nan ne za ka gane Annabi Muhammadu ake son a gane kawai. Annabi Muhammadu ake son a gane. Da Ahmadu Rufa'i da ya yi majalisi a kan kullum hobishanin, shi ma wani gurin da aka tafi aka tafi akan shi wani sai ya ce a bari sai gobe. Saboda an kai label din in mutum ba Allah ya samar wankakken ƙwaƙwalwa yana idraki ba, to za ka ji kamar hira ake yi kawai ana daga ofishin an kulle shikenan. Allah ka buɗe mana. Amma dai na dawo da ku hanya ku gane Annabi Muhammadu ne. Shi ake nufin a sanar da kai, ko da baka gane ba, Annabi Muhammadu ake son a gane da kai. Ko da baka yi idrakin abu ba, amma dai shine kujeransa ne. In ma baka gane ba, ka dai ji. Yawa, kar ka ci gaba ki ɗaya ka rushe baka san komi ba. To wannan shine ya qutatul haqaiqi akan abin da manzala sallallahu alaihi wasallam yake bayani a kansa a bakin Shehu Tijjani, ga yadda ya fito ga asalinsa. Allah ka taimake mu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها بأرض لا وتيسير عين جلاي وتكون لا بها ولي ونسير. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى نعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. سبحان الله، الحمد لله. الفاتحة. يا رب.